Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin na Taskar Al'umma. A shirin na Taska dai shiri ne da mukan gayyato mutane daban-daban daga ɓangarori daban-daban na al'amuran rayuwar duniya, ya Allah ma'aikatan gwamnati ne, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne da dai sauran majiɓinta al'amura na yau da kullum. A wannan satin dai mun samu gayyato wani matashin ɗan siyasa da ke a nan jihar Zamfara a kuma ƙaramar mulkin Shinkafi. Wannan kuwa shine Honorable AA Okashatu Shinkafi. Honorable, barka zuwa cikin wannan shiri.
Allah sarki, to. Masha Allah.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah. Honorable, dama al'adar wannan shiri ne na baƙonmu ko kuma da muka gayyato a cikin wannan shiri na Taska shi ɗan fara mana da ƙarshen tarihin rayuwarsa.
To, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina godiya matuƙa ga wannan hukuma ta wannan kafar watsa labarai ta Al'umma da wannan dama da suka bani, da kuma ita jam'iyyar PDP da ta bani dama in halarto wannan zama. Ina godiya matuƙa da wannan dama da ta bani. So kamar yadda Malam Buhari ke tambayo cewa in ba da ɗan takaitaccen tarihi na. So alhamdulillahi, kamar yadda ya ambata, sunana dama an takaita shi ne, amma asalin sunana shine Abdullahi Okashatu Abubakar. Wannan takaita sunan ɗabi'a ce tun makaranta da ɗalibai in an je rubuta suna, column sometimes bai wadatarwa ka rubuta sunanka in yana dogo. To sai in shortening ɗin shi. In ni shortening ɗin shi, shine ɗalibai suka yawan ambato na da AA Okashatu.
Mai da kai AA Okashatu. AA ke kenan.
Yauwa. So kuma ga tsari na boko, zaka so da yawa zaka ga sunan mahaifi ake rubuta sannan suna.
Masha Allah.
So Abubakar sunana ne, Abdullahi sunan mahaifina, Abubakar sunana ne tare da Okashatu haka suke. Dan dama asali na Abdul Okashatu nake. To malamin makaranta na boko na mai mana Arabic shi ya maida ni Abdullahi Okashatu. To tun daga nan sai sunan ya.
Amma sunanka dai Abubakar sunanka.
Abubakar sunan mahaifina.
Ok, kai kuma sunanka Abdullahi.
Sunana Abdul Okashatu.
Abdul Okashatu, eh, na gane.
Sunana.
Na'am.
Shi kuma malamin islamiyya ta, sorry, malami na a makarantar boko na Arabic sai maida shi Abdullahi Okashatu.
Okashatu.
Bakin nan kuma sai
Sai abu bi haka na. Masha Allah.
So su wannan kenan. Kuma ni na fito daga garin Shinkafi. A can na yi primary school. A secondary school ina part of it na yi ta a GTC Gusau nan. Another part of it na yi shi a GSS Maru. And na ƙare a Ahmadu Bello Academy, Farfar Sokoto. Sannan na yi NCE. Bayan NCE na yi HND, na koma another first degree, na koma second degree a Usmanu Danfodiyo University. So Islamiyya kuma a gida aka fara. Tun da mu ma a gidajen mun fito daga gidan malamai, tun daga gida muka fara. Kuma muka zo nan maƙwabtanmu duka kewaye da mu malamai ne. Mafitattun malamai nan muka yi karatun Islamiyya har aka yi littattafai kuma aka ci gaba har yanzu dai ba a fasa ba. Tun da shi ilimi na addini da na boko ba sanda za a ce an ƙoshi da shi. So bayan wannan na zo na fara aiki. Inda na yi aikin gwamnati a hukumar zaɓe. Tun daga jihar Sokoto har aka zo Zamfara mu muka buɗe hukumar zaɓe ta ƙasa. Independent National Electoral Commission, INEC a yanzu. So bayan wannan lokaci, tsawon lokaci zaɓuɓɓuka sun zo duk dai da mu aka yi. Tun da aka fara zaɓuɓɓuka tun 98, 1990, 1998 an yi su DPN, GDM, waye da sauransu. Aka dawo bayan rasuwar Abacha, aka dawo da wannan tsari. Kan shi ake har yanzu. Yauwa. The oldest party a cikinsu Shine PDP.
PDP ƙwarai.
Yauwa, da har yanzu take existing.
Kuma ba ta canza kala ba.
Canza kala ba, ba canza tsari ba, kan manufofi da aƙida ta take. Saɓanin sauran jam'iyyu gamin gambiza.
Lalle ƙwarai.
Yauwa. So wannan ya bani dama dai in san meye ciki da wajen harkar zaɓe.
Masha Allah.
To ƙashin kaina, zaɓin raina, na zaɓi in ajiye aiki.
Ka ajiye aiki yanzu?
Ƙarƙashin kaina.
Masha Allah.
Quite okay, abokan aikina da hukuma ta, gaskiyar magana ba dan sun so ba. Yauwa, musamman da an zo gaɓar zaɓe. Amma dai ni dai na yi tsaye akan zan ajiye. In koma wata sabga ta rayuwa. Bayan na ajiye a cikin watan June na wannan shekara, kuma na zaɓi dai in sirka da harkar siyasa. Yauwa, tun da rayuwa dai kusan ko ina ka je akwai siyasa a cikinta.
Gaskiya kuma gashi an zauna wurin ta.
Zamantakewa, a mu'amala ko a aikace ta harkar jam'iyya. Don ita babbar abin da mutane suka ɗauka siyasa, ga tunani irin na mutane, shine sai an jingini jam'iyya. To amma duk rayuwa gaba ɗaya siyasa.
Siyasa ce ƙwarai.
Yauwa. So alhamdulillah na zaɓi in jingini jam'iyya yanzu. Kuma da na tashi na zaɓi in yi jam'iyyar PDP.
PDP.
Adawa. Don kar wani ya zarge ni da cewa na baro hukumar zaɓe na dawo siyasa kuma na yi gwamnati.
Ƙwarai.
Yana da alaƙa da gwamnati.
Ƙwarai, to shi za ka ce barka zaɓi adawa. To masha Allah. Allah. To madalla, Malam Okashatu, a gabanin in so maka tambayi akan sha'anin siyasa da kuma sha'anin zaɓe, shi ka sarki ka zama ita hukumar zaɓe. Na san ji kamar menene takamaiman kai zuwanka a wannan wurin?
So gaskiya ne, tun matashiyata na faɗi cewa na yi godiya ga jam'iyyar PDP. So idan na zo nan da wannan manufa na zo. Shine makasudi. Amma so da yawa idan dalilin zama ya kama mu da shugabanni da magabatanmu, sukan ƙoƙarin cewa duk za mu yi jawabi, mu ɗauki matsala ɗaya ko biyu domin a ilmantar da mutane kan yadda al'amura suke na siyasa. Domin gurinsu da fatansu, in Allah ya sa an yi nasara, ita jam'iyyar PDP ta canza alƙiblar siyasar Zamfara, ta canza ɗabi'ar siyasar Zamfara, ta canza halayya yadda ake gudanar da gwamnati da kuma yadda ake gudanar da siyasa. Domin siyasan nan kacokam an yo aronta ne daga waɗansu ƙasashen duniya wanda suka jarraba ta suka yi nasara. To kuma in ka lura yadda muke gudanar da ita siyasar nan da dimokuraɗiyyar nan, ba ita ce mun ka aro ba tasu. Tamu ta ƙashin kanmu ce muke. Shi ke sa kake ganin banga siyasa, hatsaniya, rashin arziki da rashin mutunci da rashin mutunta wanda ya kamata a mutunta. Kuma akwai damuwa sosai domin kamar wani gini ne ake wanda yana iya rusa al'umma baki ɗaya. Saboda matasa duk abin da ka gina su a kan shi, ƙarshenta za su tashi ko sun tsufa ko sun manyanta su ci gaba da ɗabi'antuwa da haka. Kaga ba za su ga kima da girman na gaba da su ba. To kuma bai yi daidai ba a ce mutum ya waye gari bai da tarbiyyar ganin kima da girman na gaba da shi. Wannan na nuna gidansu da tarbiyyar shi da inda ya fito. Yauwa. To amma dai su wa'yancan da muka koyo, muka ɗauko, muka aro siyasa ko dimokuraɗiyya a hannunsu, suna mutunta junansu, suna karrama junansu. Maganan adawa ana yin ta ne akan tsafta, akan ilimi, akan basira. Dama da mai mulki da ma'ana wanda aka zaɓa ya zama yana jagorantar gwamnati ko wace jam'iyya ce, akan alƙawali ta zo. Yauwa, ta yi alƙawali ne ga al'umma. Sannan ta ɗauki amana ne daga al'umma. Sannan kuma ta yi maganganu wanda aka gasganta ta a kansu. To bisa ga wannan ne aka ba ta dama ta zama tana jagorantar gwamnati. Ita kuma jam'iyyar da ba a zaɓa ba ta zama jam'iyya adawa. Yauwa, in aka zo zaɓe, zagayen zaɓe, jam'iyya mai mulki tana yi aza ɗan takara. Jam'iyya wadda ba ta da mulki tana aza ɗan takara da aka ce ma jam'iyya adawa. Yauwa, takan iya zama babbar jam'iyya, takan zama ƙaramar jam'iyya. To amma a daidai wannan wuri za ka cimma cewa kowa ya zo da manufar shi da ƙudurin shi da gurin shi, tana yiwuwa ma kowace jam'iyya an jarraba ta. An ga irin girman mutunta alƙawali gare ta da kuma ƙoƙarin zaƙulo abubuwan da ya kamata ta yi, ta yi, da kuma mutunta amanonin da aka bata. Kuma ta yi magana, an gasganta ta kuma ta tabbatar da maganar ta gaskiya ce. To amma idan aka samu saɓanin haka ko akasin haka, to aka zo zaɓe za a yi ma kowa hukunci.
Daidai da ɗabi'ar shi, daidai da halayen shi. In jam'iyyar nan wanda ta kawo maƙaryata ne, za a yi masa hukunci na maƙaryata. Idan jam'iyya ta kawo mutane an ka zaɓe su, tun daga matakin gwamna, ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko na shugaban ƙasa, ma'ana ko shugaban ƙasa. Idan aka ba shi amana zai kasa mai da amanar nan, za a yi mai hukunci ranar zaɓe. Idan ya ɗauki alƙawali ya kasa cika alƙawali, za a yi mai hukunci daidai da halayen shi a ranar jefa ƙuri'a.
To Abdullahi.
Wa'innan abubuwa na daga cikin abubuwan da ya kamata ko kuma ita jam'iyya ta take lurar da mu mu hankalta. Mu yi kira ga matasa musamman cewa su ɗabi'antu da kyawun ɗabi'u. Kar su yi bangar siyasa, kar su bari a sa su. Kar su bari a yawo da hankalinsu. Kar su bari a sanya su cikin wani halin da za su zama abin kwatance gobe cewa ku ne ba ku da kirki, ku ne kuka yi rashin kirki. Za ku haihi 'ya'ya, za ku haihi jikoki kuma ya zama abin gori gare su. Don duk abin da ka yi akwai record. In ka yi abin kirki akwai record, in ka yi abin rashin kirki akwai record. Ko ka so a yahe ma, ko an yahe ma ɗin, al'umma ba su yafe maka, sai an ba da tarihi.
To duk yanzu a shi lokacin siyasa za mu ce ma aski ya riga ya kawo gaban goshi. Domin 'yan watanni kawai suka rage a yi wasu zaɓuɓɓuka na farko za a yi. Kuma tuni an riga an ba da kafa na kowace jam'iyya ta fito neman mutanenta wanda take ganin suna son ta kuma za su zaɓe ta. Amma kamar ku jam'iyyar ku ta PDP, musamman a nan jihar Zamfara, sai gashi abubuwa sun ta shigowa wanda mafi yawanci ana kotu nan ana kotu can. Kamar menene za ka ƙara ma masu kallon mu bayani akan mafitar ku?
To gaskiya ne, kamin wannan wurin, yana da kyau kar mu manta mu tashi nan wurin ba mu haɗu wata magana mai muhimmanci ba. Cewa al'umma, hukumar zaɓe tana ba da katuttuka, an fara ranar Monday. Za a yi kimanin sati 3 a matakin local government ana rabon kati. Mutane duk da a kusa da wuraren nan su je su anshi katinsu. Bayan wannan lokaci kuma za a sake ɗauka wasu lokuta kuma a je matakin mazaɓu a raba kati. To kar mutane su yi wasa, kar mutane su yi sakaci, su je su anshi katinsu. Ba ka iya yin komai wurin jefa ƙuri'a Sai da katin zaɓe.
sai da katinka.
Ba ka iya zaɓen jam'iyyar da kake so ko ɗan takarar da kake muradin ka zaɓa sai da wannan kati. Ba wani uzuri da za ka gabatar ranar zaɓe a saurare shi face sai ka zo da kati. Don haka al'umma su yi ƙoƙari su je su anshi kati. Kuma hukumomi na jam'iyya da 'yan takarkari da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu masu yin kiraye-kiraye irin wannan da kafofin watsa labarai su taimaka su ilmantar da mutane a je a anshi kati. Ba sai an zo an za a rufe ba, ana gobe ko jibi za a rufe. Sannan a sake dawowa ana
Ana neman wani ƙari ko wani wa'adi.
Ƙara lokaci. Don Allah a kiyaye. Wannan kenan. Sannan tambayan da kake yi kan me ke kai da kawo cikin harkar jam'iyyar mu, kotu nan gobe wannan zama ko wancan. Kuma gashi an fara harkar kamfen gadan-gadan. To wannan ai ɗabi'a ce ta siyasa. Wanda kuma ba shi ne tarihi ya nuna irin waɗannan abubuwa suna iya wanzuwa, suna iya faruwa, suna iya kasancewa a gidan siyasa. Musamman siyasa mai kwarjini, musamman siyasar da ta yarda ta yi ta ɗabi'antu da tsari irin na dimokuraɗiyya. Jam'iyyar duk da ka ga irin wannan ya faru, to dimokuraɗiyya an ka so a yi. Idan aka ce a yi dimokuraɗiyya sau da ƙafa, to za ka isko duk inda kuskure yake sai an ci, sai an tsaya an gyara shi. La'alla a gyara shi a matakin jam'iyya, ko a gyara shi a matakin wasu kwamitoci, ko kuma a yi gyara ne a matakin kotu. Wannan kuma duk tsari ne wanda doka ta gudanar da al'amuran dimokuraɗiyya suka yarda da su. Ai ba wai harkar tsaida ɗan takara ba ko yin kamfen ba. Yau ko zaɓen ka ci, idan waɗannan ƙa'idoji da dokokin baka bi su ba, sai a wayi gari sai ka ci zaɓen, sai an rantsar da kai, sai ka fara moriya da fara gudanar da aikin ka na da aka zaɓe ka.
can gaba an samu Sai wani abu ya
kuma sai kotu ta canza alƙaluman zaɓen ta ce kai ta ba, wani ta ba, ba kai ba kai. Mun ga wannan ya fi a ƙirga. Ko jihar Zamfara ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, jihohin Najeriya ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Don haka ba abin mamaki ba ne a ga siyasa ko a ga harkar dimokuraɗiyya ko harkar jam'iyya ko harkar takara tana ƙarewa kotu. Wannan duk ba baƙon abu ba ne. Abin da ake so muradi musamman ga ɗan wannan tsakani da al'umma suka duƙufa a kan roƙon Allah da fata da sadaka da azumi da tsayuwar dare, suna roƙon Allah shi tsayan musu da ɗan takara na gari. Su tsayan musu da kuma waɗanda suke da kishi da fatan su haɓaka jihar Zamfara.
Wannan na da nasaba da mutane suna bibiyar abin da ke faruwa a PDP.
Masha Allah.
Burinsu da fatansu a tsaida musu Dauda, Dr. Dauda Lawal Dare a wannan karon ya zama ɗan takarar.
Masu kallon mu, kada dai a shagala, muna tare da ku a cikin wannan shiri na Taska, inda kuma a wannan mako muke tare da ainihin wani matashin ɗan siyasa kuma tsohon ma'aikaci a hukumar zaɓe ta ƙasa, wato Abubakar Abdullahi Okashatu Shinkafi. Da yake ka daɗe kana aiki a ita hukumar zaɓe.
Gaskiya ne.
Masu kallon za su ji shin wai me ke kawo wasu lokuta sai ga an samu rashin jituwa tsakanin fati ko kuma da ɗan fati ko tsakanin wani fati da wani fati, musamman ta ɓangaren zaɓe, wanda kuma kamar a yi zaɓen ga za ka ita hukumar zaɓe ita ke ba da izini a yi zaɓe, kuma ita ke ba da duk sharuɗan da ya kamata a bi domin a yi zaɓe. Amma duk ko da an bi wannan, sai muka da baya kuma an je kotu ana ta rigingimu. Shin me ke kawo haka? Ita hukumar zaɓe shin ba da wani ƙarfin na tsaya magana guda wanda idan aka yi wannan abu kuma ba za a samu rikita a kotu ba?
To, wato waɗannan abubuwa ne wanda suka jiɓinci ɗabi'o'i da halayya ta siyasa ta dimokuraɗiyya kuma da ɗabi'o'i na 'yan siyasa.
Eh, kamar na mu namu.
Mu ɗai.
Ba ita siyasa kanta ba.
Ba ita siyasa tana da nata ɗabi'o'i, tana da nata halayya. Sannan su kuma 'yan siyasa su ma suna da nasu ɗabi'u, suna da nasu halayya. Yauwa. Wato ummul haba'isa dukkan da ya hitintunu son zuciya ne da son rai. Duk inda son zuciya da son rai yake, za ka isko akwai matsaloli. Ba harkar siyasa ba, cikin kowace hulɗa ta mu'amala ta rayuwa. To amma dai kan su 'yan siyasa da suke wani rashin jituwa ko saɓani ko a yi zaɓe ɗin a tare kotu, ko wani ya zargi hukumar zaɓe ko ya zargi jami'an tsaro ko a zargi jam'iyya ta gwamnati, ma'ana mai gwamnati, ko kuma a zargi waɗansu sun shigo daga waje sun taka rawa an samu wata matsala, ko an yi son zuciya ko an yi son rai. To ba komi ne ba, ɗabi'a ce ta 'yan siyasa da ɗabi'a ce ta al'ummar ƙasar nan. Da kusan kowace sabga in ka kalle ta da basira, za ka isko tana buƙata a yi gyaran ta. Duk abin da ka ɗauka a ƙasar nan za ka isko yana da buƙatar.
Amma kamar ta wace hanya za a gyara, ta wace hanya?
To da farko dai akwai dokoki. Ba mu da buƙatar cewa wata doka muka buƙata. Akwai su. Kusan lokaci bayan lokaci kuma ana ma dokokin nan kwaskwarima. Ana musu
Kowace jam'iyya tana da dokoki. Sannan ita ma hukumar zaɓe ita ma tana da dokoki.
Hukumar zaɓe na da.
Hukumar tsaro tana da dokoki.
Fine. Da haka ga akwai dokokin.
Ƙwarai.
Amma babban matsalar mu ne ɗabi'o'i namu na son zuciya da son rai.
Kamar na bijire ma su dokokin ko dai.
Yauwa, a bijire masu ko kuma a yi amfani da waɗansu daga waje ta amfani da kuɗi ko amfani da sanayya ko amfani da ra'ayi da son zuciya, a ce sai an shigo da abin da bai dace ba. To ga kowace sabga ta duniya duk aka tsallake doka, aka saɓa mata, aka zo da son zuciya, aka zo da son rai, to ba lallai ba ne ba abin da yayi kyau. Za ka isko ya lallace, ya kai bagiren da ba a shi aka so ba. Kuma da ya an kai wannan matsayi, duk wata nasara ko ci gaba da ake fata al'umma su samu ba za a same shi ba. Za a tare akan tsarin da ba shi ba ne ba. Kuma za a kasance maimakon a ga ci gaba a tsakanin mutane a cikin al'ummomi akan abin da ya shafi zaman lafiya, noma da kiwo, iliminmu, harkan lafiya, harkan zamantakewa da ruwan sha da wutar lantarki da tituna da sauran buƙatu na rayuwar al'umma. Sai ka isko cimma cewa maimakon a ɗauki arzikin ƙasa da arzikin al'umma ana sanya wa'annan fanni-fanni don ci gaba, sai a dawo ana sarrafa su kan son zuciya, a kai su kotu, a kai su wurin jami'an tsaro, a kai kuɗi wurin 'yan banga siyasa, a kai kuɗi wurin tarurrukan banza da wofi. Duk dukiya za ta ƙare. Maimakon a mai da hankali ga wancan.
To amma kuma ita hukumar zaɓe ba ta da wasu dokoki na hana amfani da kuɗi wajen siyasa?
Of course, na ce maka ba dokoki ne babu ba.
To,
duk matsalar da ta shafi zaɓe, duk matsalar da ta shafi tsaida ɗan takara, an yi mata doka. Hukumar zaɓe babu wani mataki daga step ɗaya zuwa next step ba tare da doka, kan doka yake ba. Shi ya sa ma za ka ganta tana on schedule, on timetable.
Tana kan tsari.
Kan timetable. Sannan shi yasa ka ga an samar da Electoral Act. Ba wani event ko wani activity ko wani happening da zai faru a cikin hukumar zaɓe ba tare da doka ta ce a yi shi ba. Sannan babu wani tsari da jam'iyya za ta zo da shi ko ta aiwatar ko ta gudanar ba tare da ko dai kundin tsarin jam'iyya ya haifar da shi, samar da shi, ko kuma amfani da Electoral Act, ko kuma amfani da constitution na ƙasa. Babu inda babu doka.
To kuma shi ɓangaren banga siyasa, Malam Okashatu, Wasu na gani ko ra'ayin cewar kaman siyasa ba za a ci ta ba sai an zaɓe ba za a ci shi ba sai an amfani da 'yan bangar siyasa. Ya Allah wajen tarwatsa al'umma wajen yaƙin neman zaɓe ko wajen sace akwati da dai sauransu. Kamar nan wasu hanyoyi ga ya kamata a bi don ganin cewa ita bangar siyasa wato an yi baya baya da ita.
To, magana ta gaskiya, wannan karan da wannan shekara da shekara mai zuwa da za a gudanar da zaɓe ya saba ma zaɓuɓɓukan biyu da aka fito. Shugaban ƙasa ya taka rawa ƙwarai da gaske. Haɗin gwiwa da National Assembly da dokar da hukumar zaɓe ta ɗauka ta kai National Assembly na Electoral Act wanda aka yi ma kwaskwarima, dokokin zaɓe da aka yi ma kwaskwarima na shekarar 2022.
Majalisar Dokokin zaɓe.
Wannan ba ƙaramin tasiri zai yi ba ko kuma zai samar, musamman a banga siyasa. Domin su dokokin da kuma ƙudurin da hukumar zaɓe take son ta ayyana wannan karan, kuma ta ba da misalai a sauran wasu jihohi kusan kimanin jiha uku. Akwai misali a Ekiti, akwai misali a Anambra State, sannan akwai misali a Osun State. An ayyana, an aiwatar, an kuma gwada, an jarraba wa'annan sababbin dokokin, hanyar da za a bi a yi amfani da technology, a na'urorin zamani domin gudanar da zaɓe. An jarraba, an ga tasirin abu, an jarraba, an ga amfanin shi. Duk can jihohin yana ƙara ilmantar da al'umma cewa duk wa'annan jihohin ana irin banga siyasa irin wadda ake zama.
Amma ba ganin ko
Ko da tana da bambanci, ko da a ce mu mun tamu ta yi tasu, ko kuma tasu ta yi tamu, ana yin banga ta siyasa. Sannan akwai jama'iyya ta gwamnatin tarayya, amma a gabanta jiha guda ɗaya ta cikin jihohin nan guda uku.
To amma kada kai
Amma da irin wancan tsarin ne na banga siyasa, ina tabbatar maka akwai yiwuwar gwamnatin tarayya za ta ci zaɓen.
Amma kada ba wai ɗaukan makamai ana sasa shi ne banga siyasa ba, ko zuwa a kwashe kayayyakin zaɓe ko a je a banda kayayyakin zaɓe duk yana ɗaya cikin banga siyasa. Kamar da kai bayani cewa ita gwamnatin tarayya yanzu da ita hukumar an fi kai sabon tsari ne da za a yi zaɓe.
Ƙwarai da gaske.
Ya Allah na kai wata na'ura ta zamani. Shin ba ganin ita banga siyasa ko 'yan banga siyasa za su yi amfani da damar da suke ita na ganin cewa sun lalata abin ko kuma kila sun kai wani hari hare-hare dai na yamutsi da tada hankali?
Eh, to wannan abu ne mai wahalan gaske. Domin da ana iya yi irin wa'annan a yi nasara, da mutane da ma ba su kai kuɗin su banki ba. Yauwa. Babu abin da adda tsaro wanda ka buƙatar tsaro duniya ga rayuwar ɗan adam irin kuɗi. To in mutum ko zai iya kai kuɗin shi banki ya dawo gida ya kwanta ya huta. Wato da labarin ba haka ba ne. Babu wannan natsuwa. Don haka ko yanzu muna da natsuwa cewa in an hukumar zaɓe ta aiwatar da tsarin zaɓe ga tsarin da suke da shi a wannan lokaci, to zaɓe zai inganta, za a karɓe shi a kan cewa sahihin zaɓe ne, akwai gaskiya, akwai ya bayyanar da sakamako ne na ra'ayin mutane, ƙuri'an mutane, ko mutane suka jefa ƙuri'arsu da kansu. Saɓanin inda an kai to. Can da fa sata akwati ba wasan yara ne. Dangwale wasan yara ce. Ba komi ba ne.
Yanzu duk wannan ya kau kenan.
Kai Alhaji, wannan labari ne yanzu. An buga misali Najeriya, ba wai hira bace muka ɗauko wata America, ba hira bace ta Ingila ko ta Faransa cewa ga wanda aka zaɓe ba. A'a, Najeriya an jarraba shi, an gan shi. Kuma an yi nasara.
To dai kai kana ka zama a wannan wurin kuma baka ɗaya masu kallon mu misali irin yadda wannan abin zai kasance.
To na so mu ba shi lokaci don mun fara ba wannan tattauna mun yi.
Eh, ko da Eh, ƙwarai.
Amma ita maganar na'urar kamata mu yi mata nata zaman kanta. Wannan na'ura da ake ce mai BVAS.
Na'am, to masha Allah.
Yau mu yi mata zaman kanta. Yaya take? Ya za ta yi aiki? Menene abubuwan da an ka sanya mata wanda za a suka ba ta kariya? Ba wanda kai mata kuce kuma ba mata kai mata ganganci.
Yanzu bari mu dawo ga ita jam'iyyar ta PDP. Kaman an sha suka ku ko mazargin ku musamman da yin wasu abubuwa da ba dace ba, musamman a lokacin da kuke wani gangami haka na ainihin amfani da ainihin su yara suna ɗaukar makamai da dai sauransu.
To, zargi a gidan siyasa, na ce maka ɗabi'o'i ne na siyasa na dimokuraɗiyya. Kakan iya jefa zargi, amma abin da ake so ga zargi ya zama mai ma'ana. Kuma kai ma ana iya jefa ma zargi. Amma wanda zai jefa zargin nan ya zama mai hankali ne cewa zargi ne mai ma'ana ne.
Don yana iya kawo hujja yau ko gobe idan dalili ya kama. To, a zarge mu da zargin cewa muna tada zanne tsaye. Shiri ne na gwamnati, shiri ne na jam'iyya mai mulki. Yauwa. Domin lissafi da nazari ya tabbatar mata cewa ba za ta yi nasara ba.
Kamar yaya?
Za ta faɗi zaɓe. Domin ta shigo akan alƙawari. Ba alƙawari ba a cika shi ba. Kowane fanni ka ɗauko ba a cika alƙawari ba. Sannan ta zo akan amana. Wurare da dama mutane na zargin ta cewa ta ci amanarsu. Yauwa. Don wannan gwamnati daga wata jam'iyya ta fito. Akan amana take can, ta ci wancan amana. Kuma mutanen da suke jin cewa ta ci wannan amana, ko ba jam'iyyar suke ba, ta ba su takaici da haushi.
To mun karɓi ai ita gwamnati musamman mai ci yanzu akwai abubuwa da dama wanda wa al'umma.
Bari in amsa maka.
An ba da ruwan sha ga wasu wurare, an ga tsaro nan.
Ai ban, in na ansa tambayar sai kai mun ga tambaya na ta gaba ce. Kan mu manta da Yauwa, to kaga bari to in takaita ma labari.
Dai lokaci na hararen mu.
Don haka zargi irin wannan an sha ma PDP shi. Ba wanga zamani ba, ko wancan zamani tun marigayi, zan iya tuna guda don suna da yawa. Lokacin da marigayi Sule Zurmi na da rayuwa a ƙofar gidan man shi. Wancan gwamna na wannan lokaci ya baro, ya yo tahiya, ya dawo daidai gidan man nan, don duk inda aka PDP na Zamfara a gidan man nan aka yinta. Don haka an yi amfani da wannan gidan mai daidai gaba inda aka hada-hada PDP a wannan lokaci. Aka kitsa wata hitina, aka zargi Sule Zurmi da ita. Bai ji bai gani ba, yana cikin masana'antar shi. Ba ofis ɗin jam'iyya ba ne, masana'antar shi ce. Kawai al'ummar PDP sun natsu da irin yadda yake ba da gudunmawa wurin ci gaban jam'iyyar nan. Don haka sai aka mai da wurin wurin zama. Sai aka mai da wurin wurin tattaunawa ta kasawar gwamnati da kuma koma bayan da gwamnati ta haifar. Wannan ya tsone ma gwamnati ido, yana takura ma gwamnati jin cewa ana yayata labarinta. Da haka sai aka kitsa wannan hitina, abin ya zama ba daɗi. Daidai wannan lokaci ne Obasanjo ya damu, saboda an ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Ya damu cewa wannan matsala na iya girma har ta yaɗu a sauran jihohi. Saboda an samu saɓani tsakanin PDP da gwamnatin jam'iyya mai mulki a wannan lokaci. Obasanjo bai wata wata ba sai da ya naɗa kwamiti na musamman mai ƙarfi na dattawa na mutane masu mutunci da kima da girma, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Emir Gwandu Jakolo. Shi ya kwaso jiki da tawagar shi ya zo har gidan gwamnati, ya yi nazarin abin da ya faru. Ƙarshen labarin nan, rahoton bai da daɗin ji, cewa labarin nan kitsa shi aka yi.
Tun bari mu ji ga wancan tabbata da maka.
Don ka san cewa shi zargin da ake ma PDP, kitsa shi ake yi a jama'iyyance, jam'iyya mai mulki da gwamnatin.
Shi ne ce maka kamar ita jam'iyya mai mulki ai akwai ayyukan da ta yi wanda ya sa masu wanda ke tare da sun gamsu, kuma su ma musamman ta ɓangaren tsaro an ga irin yadda ake ta hoɓɓasa da kuma irin ɓangaren ba shi ruwan sha da sha'anin ilimi. Ga in ka duba akwai asibiti da aka gyara kuma aka gina wasu, kuma ga dai abubuwa nan da dama, kuma ku ku gan cewa wannan ma abu ne wanda yake ita jam'iyya mai mulki ta yi hoɓɓasa ba ta yi ƙoƙari ba.
To, ita a gwamnatance za ta iya yabon kanta da abin da ta yi. Ita gwamnati da 'yan kazaginta da yaranta da waɗanda take ɗaukan nauyin yayatawa. Amma al'umma su za su yi hukunci. Da abin da gwamnati ta ce ta yi da dukiyarsu, ta yi da damar da aka bata ita jam'iyya, mutane za su yi mata hukunci. In ta ce ta ba su ruwa, sun sani. Al'umma za su yi hukunci. Idan ta ce ta ba su tsaro, su za su yi hukunci.
Masha Allah,
Idan ta ce ta ba su dama, ta tallafa musu wurin noma da kiwo, mutane za su yi hukunci.
su za su
Kuma inda za a yi hukuncin nan wurin jefa ƙuri'a.
Na'am.
Yawwa.
To yanzu da ke sauran mintuna kaɗan mu taɓa shirin, kamar menene kiran ka ainihin 'yan siyasa ire-iren ku, musamman matasa da kuma su masu gidan su wannan masu aikata bangar siyasa ɗin?
To, kira na gaskiya ne, kira na guda biyu ne. Na farko, ina son in yi kira cewa, wato duk sanda aka tashi maganar siyasa, aka jibinta al'amarin siyasa gaba-gaba ga matasa. Domin su ne suke da jini a jika.
ƙashin bayan
Kuma su ne za su maye gurbin magabata na yanzu. To, kirana shi ne, kar mu bari a yi wasa da hankalinmu da iliminmu da basiranmu da jininmu a jika ga ɗabi'o'i da halaye waɗanda ba za su ciyar da al'umma gaba ba, kuma ba za su jawo mana nasara da ɗaukaka ba.
Gwamnati wannan mai ci ta ba matasa dama, ta ba su ofofi category A da category B na SA. Wasu ma an jefa su a DG DG. Kada wannan ya zama hujja ta da za a yaudare su, a ɗauki hankalinsu, a raba su da tunaninsu da hankalinsu, a kuma yi ma ƙasarsu ko jiharsu ko yankunansu ko al'ummominsu.
Amma kuma wajen yaudara bayan an taimaki kuma ana batun yaudara.
Ai zan zo wurin tun ansa ce zan bada yau.
Eh, akwai lokaci na
Wato idan ka auna a taƙaice, kowace local government ka buɗa cewa duk local government ka ɗauka mutum nawa aka wa SA. Kai mu ɗauka ma duk kwamishinoni aka yi musu. Babu wanda yake kan mukami ne a tsawon shekara 2. To mu ɗauka cikin shekara 2 ma mu ba su shekara 2. Kowa ma ya zauna a kan mukamin shi shekara 2. Amma duk gwamnatin duk wanda da political appointment wanda ba tenure ba ce. Akwai political appointment guda biyu ne. Akwai na tenure, akwai wanda ba tenure ba. To duk wanda ba tenure ba wanda shekara 2 akan mulki. Don an yi rusau, an yi rusau, an sake rusa mutane ma political appointment, an sake naɗa, an sake rusa, an naɗa, ba wanda shekara 2. To mu ɗauka ma sun shekara 2. Kuma mu ɗauka ma duk muƙaman gaba ɗaya kwamishinoni ne an kai musu. Ba SA category A ko category B. Duk haɗa albashinsu mu ɗauka kuma kowace local government.
Akwai
Wai in gaya ma irin girman yaudarar, in gaya ma irin girman yaudarar da matasa ya kamata su lura da ita cewa mu ɗauka ma duk kwamishinoni an kai musu. Ko mu ɗauka mun san albashin kwamishina. To mu ɗauka kuma kowace local government ma mukami kwamishina 30 30 an kai mata. In ka haɗa albashinsu na shekara 2, ba su iya yin kilomita 5 5 Na hanya.
na hanya. To kuma ai cikin albashin suna taimaka ma wasu daga cikin talakawa da kuma mabukata na
Ban tsammanin al'umma za ta ginu a kan taro sisi ko masara da dawa tiyoyi su ginu akan wannan. Abin da ake gina al'umma inda muka auro dimokuraɗiyyar nan da kuma jihohin da annan kusa da mu cikin Najeriya suka ci gaba.
Ayi ayyuka al'umma.
Ba kan Ba kan kyauta da sadaka suka ginu ba. Kuma ba kan dawa, tiyar dawa da gero da masara suka ginu ba.
Sun ginu akan
Sun ginu ne akan saman musu da hanyoyin da za su dogaro da kansu. Ko ta aikin gwamnati ko ta aikin na zaman kai. Noma da kiwo. Mun haɓaka, mun girma, mun bunƙasa a ƙasar nan kan noma da kiwo. Da an ba matasa dama suka tsunduma a kan noma da kiwo. An hana kowa ma ya noma da kiwon jihar nan.
To madalla, Malam Honorable Okashatu, ga shi ka koro da amma ai lokaci
Amma na so in kitsa ƙarshe cewa shi menene kuma muke ganin cewa mu za mu bambanta da gwamnati. Ya kamata a ce an bani dama in faɗi menene ya za a yi mu mu bambanta da wannan gwamnati. Domin bai yiwuwa ka ce wane bai iya ba, wane bai san wanda ake ba, wane bai yi nasara ba.
To ka san ai ka san akwai da ke ana kotu, ban so mu cika taɓa abubuwa game da sha'anin abin nan ba.
Kai za ka iya yi, to kuma me bambancin Ai muna da 'yan Kuma jam'iyya 'yar takara ce ta kowane fanni.
To yanzu
Sannan kuma muna da 'yan takarkaru sanatoci da
cikin rabin minti a gurguje cikin rabin minti, kamar menene bambancin ku?
Yauwa, bambancin mu shine tarihi ya nuna. A taƙaice idan ka diba 'yan shekarun da PDP ta samu dama ta yi da lokacin Dallatu da lokacin wagga gwamnati.
A jihar Zamfara kenan ake batu,
Ko su ɗai da wanga gwamna mai ci, Dr. Muhammad Bello Matawalle, damar da ya samu ta shekara 1 zuwa 2, ka dibi duk ayyukan da ya yi da yake alfahari da su yanzu, wanda ko ya fara da ko bai kare ba. Ko wani aiki ne ko an fara ko ba kare ba, yana PDP ya shi. Duk wani tallafi da ya bayar mai ma'ana yana PDP ya shi. Haka Dallatu duk wata nasara da ya samar yana PDP ya samar da ita, wanda an yi alfahari da ita. Yarima ya ce lalle Dallatu ya aiki. Abdulaziz Yari da ya shigo, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya tabbatar da duk ayyukan da an kai masu kyau sai ya kare su. Kuma ga su nan mafi rinjayen gidajen da gwamnati take amfani da su a matsayin ofisoshi, Dallatu ya yi su, kuma na gwamnatin jiha ne. Kuma Dallatu ya samar da su yana PDP.
Amma ita ma APC ta ayyuka, ita ba kanta APC. Musamman lokacin ita tsohon gwamna.
APC ta yi. Kuma PDP Wannan yana baka labari in ka ɗauko ayyukan da jam'iyya ta yi da wanda gwamnatocin da suka gabata sun kai da wanda jama'iyyar PDP ta kawo a Najeriya.
Da wanda aka yi shi a lokacin yana cin ka
In ka auna, namu sun yi muhimmanci ga al'ummar jihar Zamfara. Namu sun yi muhimmanci duk abin da za su yau muna da university a jihar Zamfara, Federal University a jihar Zamfara. Da sauran wuraren da za mu yi ambaton maka in dama ta ba mu kace lokaci yau.
To gaskiya insha Allah, amma a karo na gaba dai
Amma na so in kwatanta maka PDP ta mai APC ta Zamfara.
Za mu sake gaito ka domin mu ji wannan bayanan insha Allah. Masu kallon mu, kun da je da ta kasance da anan shi Honorable AA Okashatu Shinkafi a dan PDP a jihar Zamfara.
Inda akwai abubuwa da dama a cikin zuciyarsa da zai bayyana mana, kuma gashi lokaci ya riga ya yi halinsa. Amma insha Allah a karo na gaba za mu sake gayyato shi domin shi amai dukkan abubuwan da ke cikin cikinsa, musamman a siyasance. Don haka madadin shi Okashatu Shinkafi da kuma ainihin jami'an da suka ɗauki wannan shirin suka samu a cikin na'ura, da kuma shi mai wannan gidan Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke salamu alaikum sau lokacin.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.